Littafin In Kunne Ya Ji, littafi na ƙarshe. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan da daɗin labari. Kana daga bakin ɗan Hamza naku. Dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah ko ta tabbata ga fiyayyen halitta farkon ƙaga ƙarshen aike Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Daga taskar ɗan Hamza za ku saurari ƙarshen labarin littafin In Kunne Ya Ji, littafin Hajiya Hafsat Siso Dangi ta rubuto muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. To a inda muka kwana a littafi da ya gabata dai, wato littafi na 9, kun ji inda muka kwana. To a halin yanzu kuma da yardan Allah za mu ɗora daga nan inda muka tsaya don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da taskar ɗan Hamza. Mu je ga zuwa littafi na ƙarshe. Wannan kenan, don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na ƙarshe domin jin yadda mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Bai ɗago, baya ɗago ido ya kalli mace sau biyu, komai kyanta, komai wani irin kwarkwasar ta da za ta yi mishi. Sai dai kuma irin wannan canjawa da ya duk da canjawan bai sa ya daina mu'amala da abokin shi Soni ba. Iyaka dai duk wata sharholiyan da ke faruwa tsakanin su a da ya katse ta. A irin wannan zama da canjawa da ya a wannan yanayi ya kasance a ciki kuwa har tsawon lokaci mai yawa yana zuba mata ido. A haka a irin wannan yanayi ya isa garin Adamawa da ita a sakamakon hutun ƙarshen shekara wadda ya samu. Ya zaɓi ya yi hutun tare da iyayen shi ne a can. Wannan kenan. To yanzu da yardan Allah za mu ci gaba daga inda dai muka tsaya ɗin. Bahijja tana zaune a gefen Babba Manu da jama'ar gari har ma da iyalin shi. Innauru su kuma suka koma hiran Alhaji a sakamakon aikin hajji da ya tafi ya dawo da shi da ɗan uwan shi Babba Idi. Daɗi ne ya kama Baba Manu ganin yadda 'ya'yan nan nashi suka zama daga Bahijja har Salim ɗin ba ƙaramin kyau suka yi ba. Cikin murmushi ya kalle ta, a'a ni kan ya nake ganin nan ne, ni dai ban gane ba wannan irin canjawan nan, lallai fa ni kam Bahijja ne wannan koko Fatima ce? Murmushi kawai ta yi ta ce Babba Bahijja ce. Ya ce ai gara ma ki koma Fatiman ki kawai. Cikin nutsuwa ya shiga amsa gaisuwar da take mishi, kun dawo lafiya Babba? Mun dawo lafiya Bahijja, to Ubangiji ya sa an yi aiki karɓaɓɓe. Da sauri ya amsa da amin amin amin. Yayi maza ya miƙe ya nufi cikin ɗakin shi, sai gashi ya fito da wani ƙullin leda irin na Saudiya, ya dawo kan shimfiɗar shi ya zauna yana kwance wa mijinki, kwance mijinki bai kawo ki kin sha Zamzam ɗinki da wuri ba. Zamzam ka ajiye mata baba? Salim ya tambayar yana kallon irin ƙullin da aka yi wa Zamzam ɗin. Eh, ni saboda muhimmancin shi ne. Nan da nan ya shiga ba su labari da muhimmancin Zamzam da irin darajojin shi da amfanin shi, kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani da kanshi cewar inda manzo ya bayani a kan shi cewa magani ne duk abin da ka sha domin shi yana waraka akan komai. Sai kawai ta sha da niyyar, sai ta sha da ciwon niyyar ciwon cikin ta ko baba? Innauro ne ta faɗi haka da take gefe a hiran nasu. Ai kuwa taraf ta yi maza ta ce har yanzu dama ciwon cikin nan yana nan ne? Ai ni na yi zaton an rabu da shi. Salim ya yi maza ya amsa ba a rabu da shi ba inna, sai ya yi kamar zai lafa sai ki ga ya dawo gadan gadan. Ta ce to ni kam ai da na ga irin yadda yan nan tawa ta zama na ma ɗauka shigar ciki ne da ita. Bahijja tana jin haka ta kama wani shure-shuren kunya, wai za ta yi kuka na ƙuruciya da shagwaɓa tare da kuka, wai ita an ce mata shigar ciki. Baba Manu ce da Allah rabu da ita kin ji ai, share hawayen ki ƴata, ai babba in bai iya tauna magana ba kafin ya faɗe ta, ai lamarin shi da wuya. Ya ɗago ido kalli Innauro, zo ki bani allon can na yi mata rubutu na wasu ayoyi in wanke mata da Zamzam ɗin kawai mu ga ikon Allah ko zai sa mu dace. Ta ce mishi to. Rannan kuwa kusan raba dare suka yi suna hira tsakanin Baba Manu da Salim da Bahijja tana ɗakin Innauro ta bar su. Labarin maka da aikin hajji yake ta basu, ai wanda ya yi maka sanadiyar tafiya aikin hajji in yana da hali.
Zai baka aljanna. Ubangiji ya yi maka albarka ya kuma ƙara maka arziki. Ya ce, "Amin baba." Washe gari tun asuba da Salim yana fita masallaci bai dawo ba sai wajen 9 ya dawo tare da Baffa Idi. Dama sai musu na yi kawai zuwa neman shi, yana can gidanka, in suna son ganin shi to su bi shi can da aka neme shi. Baffa Idi ya amsa, "Eh, ai sun je." Hira ta sake kaurewa tsakanin Baba Manu da Baffa Idi. Labari dai na Makka da Madina, kowa yana faɗin albarkacin bakin shi kan matsayinsu. Makka dai akwai Ƙaba, Madina kuwa akwai Annabin Rahama. To wanne ne ba wanne ba? Ai kun ga ba magana, kowanne fa babba ne. Makka akwai Ƙaba, Madina akwai Annabin Rahama. Salim ya yi murmushi ya ce, "Babba, aikin hajjin ma ai daɗi ne gare shi, a ce mutum ya tafi akan ya san shi ya fi." Da sauri Babba Idi ya ce, "Kwarai kuwa, na yi maka addu'a, na yi maka addu'a, babu inda na je ban ambace ka ba." Salim ya murmushi ya ce, "Na sani babba, to amma ka san duk yanda zan kai da ya maka addu'a, ai bai kuma a ce kai ka je da kanka ka yi ba. Don haka duk abin da kake yi kai harama kai ma ka tafi baɗi." Jikin Salim ya yi sanyi, cikin nutsuwa ya ce, "Baɗi kuma babba?" Da sauri Babba Idi ya ce mishi, "Eh, baɗi mana. To ai da so nake baɗin a ce takko ce suka tafi ita da Dada ko kuma da Innauro, wanda duk ya samu ciki. To kai dai ka fara tafiya, zan fi jin daɗin hakan." Baba Manu ya dariya ya ce, "Wannan son kai da yawa yake." Shi ma Salim ɗin murmushi ya yi. Kwanaki 5 ne suke wucewa da zuwan su Salim Adamawa. Tsakar gidan nan hira suke tsakanin Baba Manu da Baffa Idi, kuma bayan gama cin abincin dare ne. Haka kawai kamar daga sama sai Salim ya yi magana ya tambaya, "Ni kan baba, dama wai haka ake zama ne? Mutum zai yi ta haƙuri, ya yi ta haƙuri?" Cikin nutsuwa Baba Manu ya ce mishi, "Eh mana, ai dama haƙuri ake yi, musamman ma idan aka ce mutum ya san abokiyar zaman nashi yarinya ce ƙarama, a gaban shi ta tashi. To kaga idan kuma iyaye suka kasance haka, to haƙuri ake yi da yadda aka kasance, saboda haka sai dai a yi haƙuri." Ya ce, "To yanzu baba." Suka ɗan yi shiru har kamar ba za su sake koma kan maganar nasu ba, Salim ya katse musu cewa sai Baffa Idi ya sake dawo da magana, "Kai, amma idan ka ga fa mutum yana haƙuri, haƙuri yayi yawa fa, to shi ya so. Idan kuwa yayi haƙuri yayi yawa, to shi ya jawa kanshi. In ya jawa kanshi ciwo kuma ya rage nashi ai. In ka kyautata in kyautata maka, in ka ɓata mini in ɓata maka. Ai duk kuruciyar mutum ya san ya kamata, ya san kyautatawa. Balle ma su mata da kake kallon su nan, dukkanin su bambancin da ke tsakanin manyan su da yaran su bambancin kaɗan ne. Kowace idan ta samu dama iya shege za ta tsuga maka sai ka sha mamaki. In ka ga kamar an fito maka da wani al'amarin da baka gane mishi ba, ka yi magana da wuri, za a sa maka ido a al'amura, ba za mu sa ido su lalace ba. To katse hutun kawai, ka katse ka yi tafiyarka. Ai mu muna ganin komai, mun ganka. In kuka je gida ku biyu za ku yi maganin lamarinku. In kuma ka yarda ka zauna ka yi ta zaman haƙuri sai a mai da kai soko sha-sha-sha, to abin da ya shafe ka ne, ni ba ruwana." Salim ya ce, "To yanzu babba shikenan." Da ya miƙe bayan ya yi musu sallama ya ce, "To sai da safe." Ya yi nufin tafiya ɗakin shi don kwanciya, yayin da shi ma Baffa Idi ya ja takalmin shi zai sa ya tafi. Sai ya yi maza ya ce, "Kai Muhammadu, zo nan ma tukunna." Salim ya dawo da sauri ya tsugunna a kusa da shi domin ya ji abin da zai gaya mishi. Ya ce, "Kai, kar fa ka ce za ka takura wa kanka akan wannan fa. Wai dan kaga an baka kanwarka ka ce za ka takura kanka, tun da dai su su riƙe suna hana ka yarinya. In kana so, in kana sha'awar mata biyu, zan ƙara maka aure, in ya so su je su riƙe yarinyansu. Dan ni na ga wata yarinya wadda na ganta a gidan Malam Adamu lokacin da na je duba shi. Yarinyar nan ta bani sha'awa, na yaba da hankalinta da nutsuwarta, makaranciyar Alƙur'ani ce." Salim ya murmushi ya ce, "Baba kenan, wannan ita kaɗai ma ta ishe ni." Ya ce, "Shi kenan, ruwanka ne, kai za ka yi ta haƙuri, ni ba ruwana." Ya miƙe ya tafiyar shi. Shi ma Salim ya shiga ɗakin shi, aka bar Baba Mano yana zaune shi kaɗai, a zuciyar shi yana ta tunanin wannan hali na Idi. Lallai kam yana tunanin halin ɗan uwan shi da yadda yake tunowa da yadda ya kasance. Ya ga da ya gaji ya murmushe ce, "Idi kenan, kowa da yanda aka yi shi, wani aka yawaita mishi alherin shi, wani kuma aka ba shi kaɗan. Ubangiji Allah ya samu dace."
Ni ina Inna Wuro take ne? Sau biyu yayi magana kafin ta amsa ta fito, alamar ta riga ta kwanta. Kusa da shi ta je ta tsugunna saboda ganin su biyu ne a tsakar gidan. Me yarinyar nan take a wajen ki ne da ba za ta taho wajen mijinta ba? Kowane lokaci tana manne da ke, da rana tana tare da ke, da daddare ma kuna tare. Idan fa ni tsoho ne na jure na yi haƙuri, mijinta fa yaro ne, bai zai jure ba. Ki yi tunanin me zai faru, za ki je ki riƙe masa matarsa. Innauro ta rage murya wai don kada ma wani ya ji su. Wayyo Allah, Alhaji ka yi haƙuri, yarinyar nan al'ada take yi. Ɗazu da azahar fa ta yi sallah ta yi wanka. Ba ƙaramin jin daɗin rubutun nan da kai mata ta yi ba. Ke saurara, ba fa abin da na tambaye ki ba kenan. Kin gani ba ruwana, na dai tunatar miki ne, in ni tsoho na jure to shi yaro ne. Na gaya miki. Ya katse ta kuma ta sake kwana, kada ta sake kwana. In bata kwana a ɗakin ba ma matsalar ta matsalar ku ne. Ai ya ganta tana sallah ko, shikenan. Gobe na gaya mata cewar ta je can, zan gaya mata ta je wurin su ta kwana tunda yanzu ta yi bacci. Ba laifi in ya waye gari ya ce zai tafi gida, ba zan taɓa hana shi ba. Ai shikenan ko? Haka kike so? To idan har ya ce zai ƙara aure kuma babu mahalukin da zai hana shi ƙara aure. Bai jira amsar ta ba ya miƙe ya ɗauki butar buzun shi ya ɗakin shi ya turo ƙofa ya bar ta anan. Salim yana kwance a ɗakin shi ya ji an turo ƙofa an shigo. Dama kuwa ba kulle ƙofar yake ba. Yana kallon Bahijja ta zo ta hau gado ta kwanta. Yanda bata kula shi ba shi ma bai kula ta ba, tamkar bai ganta ba har gari ya waye. Hantsi yana yi kuwa ya yi wanka ya tsala kwalliyar shi ya fita, ya yi ado sosai cikin manyan kaya wadda ya jima bai yi irin ta ba. Babbar riga ne da yar ciki da wando na wani irin farin yadi lallausa da wadda bai tsaya komai ba. Kana ganin kayan ba sai an tsaya tambayar darajar kayan ba. Ga hulan shi wadda ta kasance zanna mai matuƙar kyau, ya yi kyau irin yadda ya daɗe bai yi ba. Ga agogon shi da zoben shi waɗanda dukkaninsu masu daraja ne. Ya fito daga ɗakin Innauro ya zo zauna gefen Baba Manu. A yanayi na zolaya ya ce mishi, hala dai ina ga kaman karɓo auren da babanka ya ce zai maka, zai ƙara maka ne yasa kai wannan kwalliya, domin na ga kaman kana zumuɗi da ɗoki. Murmushi ya ce, a'a baba, zan je ne dai zan masa rakiya zuwa wata unguwa da za mu je. Ayya, auren kenan za ku je? Ce a'a. To sai kun dawo, a da lafiya. A wunin wannan ranar da tun da Salim ya fita bai dawo gidan ba sai bayan la'asar ya shigo. Yana isowa je ɗakin Inna suna gaisawa. Bahijja ta je ta kawo mishi abinci saboda umarnin da Inna ta bata. Yana ganin abincin ya gane ita ta yi abincin, sai ya ce, kai Inna ni ba na ƙoshi ba zan ci ba. Ta ɗago ido ta kalle shi saboda ganewa da ta yi ba ƙoshi ya yi ba, zahiri kana ganin shi ka san yana jin yunwa, kawai ya yi haka ne domin ya ɓata mata rai. Shi kuma tun da ya haka sai ya ƙi kallon inda take. Yana ganin ta shiga kicin domin yin abincin dare kuma ya sa kai ya fice daga gidan. Bai dawo gidan ba sai tsakiyar dare. Bai tashi dawowa gidan ba sai cikin dare, babu kowa a tsakiyar gidan har zai kamar zai wuce ɗakin su sai ya ga ƙofar ɗakin Innauro a buɗe. Ya san rashin dawowarsa ne ya hana ta rufe kofanta. Don haka ya sallama ya shiga. Ita da Bahijja ya samu suna hira a ciki. Ya gaishe ta ya miƙe zai tafi. Ta ce, ga abincinka nan fa an ajiye maka. Ya ce, a'a Inna, na ƙoshi wallahi. Ta yi maza ta yamutsa fuska ta ce, wani irin al'amari ne haka? Tun safe yau ban ga ka ci komai a gidan nan ba, ina dalili, me yasa? Ka ɗauki abincin nan ka ci. Sai Inna na ƙoshi. Ta ce, ke ɗauki abincin nan ki bi shi da shi. Ba ta yi musu ba ta yi hakan. Ba za ka ci ba sai ka ce me ka ci? Ya ce, abin da na ce kenan fa, ni yaro ne ƙarami balle a ce za a yi mini dole. Maganar tashi ta fahimtar da ita cewa akwai wani al'amari ne a tare da shi. Kuma ni fa dama zan gaya miki wannan hutun ya ishe ni, don haka zan tafi. Tana jin haka ta soma kuka. Can cikin zuciyarta ta fara tunanin auren nan, auren da ta ji Baba Manu yana tambayar ko shi za su je karɓowa shi da Baffa Idi ne ya fara canza mata saboda zai yi aure. Don haka kukanta sai ya tsananta sosai. Jin fitowar Baba Manu daga ɗaki nesa ya sauri ya bashi tunanin ko jin kukanta ne ya fito. Da sauri ya ɗauke ta suka yi cikin ɗakin su. Ki haƙuri ki shiru Fatima, Baba Manu ya ce kin koma Fatima daga yau, ki haƙuri ki shiru. Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Wannan ai shi ne a buge ka a hana ka kuka, ni kika yi laifi kuma kin zo kina mini kuka saboda kawai wai kin fi ni gata a gidan nan, gidan da muke ɗin ko.
In ba haka ba, me ne miki da zaki min kuka? Ta yaya za ka rinƙa jin haushi na? Ba abin da na yi maka kana jin haushi na, kana tsanata. Na yi abinci ka ƙi ci, ko ma menene? Sai tambayan nan cike da shagwaɓa. To ba zan ƙi cin abincin ki ba Bahijja, ba dole ba. Bahijja, abinci ai duk inda na je zan ci abinci, amma buƙata ta ina zan kai ta? Duk inda na je nan ma za a biya min buƙata ta ne? Ko kuwa dan na ce ba zan kai ta ko ina ba sai kawai ki samu daman da za ki wahalar da ni da haka? Fushin da na yi da ke, na yi fushi na dole ne, tunda ke ma kin sani kin ƙure mini, haƙuri na ya ƙare. To rashin lafiyar da kika yi, kika fito mini da wasu irin halaye wadda na kasa fahimta, kika nuna mini kina da halayen da baki da su, kika aro kika saka. Ina kallon ki ne, mun zo nan ma kuwa inda nake ba za ki zama inda nake ba, zan yi zama a haka ne? Ta yi maza ta kalle shi ta ce, a gida ne fa muke. Ya ce, eh, to a gida sai me? Idan har kin ga kina da matsala da gida, to sai mu tafi. Dan ni na riga na gaji da haƙurin na, haƙuri na ya ƙare, saboda shawarar da Baffa Idi ya bani zan ɗauka. Ina ga zai fi kyau na yi amfani da shawarar da ya bani, saboda zai fi mini kwanciyar hankali. Shikenan, tunda abin ya zo da haka, kin ga zan yi haƙuri. Haƙurin da zan yi ɗin amma ɗan daidai gwargwado ne. Daga zaran kuma na ga ba zan iya ganewa ba, sai kawai in bari. Yanzu me kika shirya? Tunda hakan ya gagara, in har ya gagara sai dai na yi auren kawai. Mu bar maganan mana, ka ci abinci tukunna. Ya ce, shikenan na ji, zuba mini abincin. Ta zuba mishi ya ci, ya sha farfesu da yawa. Abin da ya dalilin da ya suka yi hira mai tsawo kenan, saboda haka baya kwanciya daga cin abinci. Gaskiya ne ba zan iya ba, a gida muke fa. Tabɗijan, to wanka ma fa, idan fa har muka yi fa sai mun yi wanka. Haba dan Allah, ka duba mana, kuma ga su inna fa. Ga sai kuma ta yi shiru ta ƙi ƙarisawa. Su innan sai miki aka yi su inna sammako za su yi su fito, ai sun san muna gidan, ba za su yi sammakon fita ba. Gaskiya ne dai a'a, gaskiya kan ba zan yadda ba. Ai kuma wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Ki sa ni na ci abincin ki, sannan ni kuma ki ce mini wai ba za ki amsi buƙatata ba. Amma tun da kika sa ni na ci, ni ma wallahi dole ki mini yadda nake so, saboda ba zan yadda da wannan wayon ba. Miƙa hannu yayi ya kamo ta ba tare da ma ya saurari abin da take faɗa ba. In kika yi dalilin da har su inna suka ji mu make kika yi, dan ni babu ruwana wallahi, ke kaɗai abin zai dama. Abin da Salim bai taɓa yi mata ba yau dai shi ya yi mata. Yana kaiwa inda yake nufin kaiwa ya miƙe ya fita, ya je ya yi wanka ya dawo a daren. To shi kenan, yanzu ke ma tashi ki je ki wanka. Kin ga yanzu gidan shiru, duk sun yi bacci, babu wadda zai ganki ko ya je mu. Ki je ki wankan ki yanzu. Bata tanka mishi ba, tana shirin tashi kenan. Ta san dole ne ma sai ta yi wankan ko ma yaushe ne. Ta sauko daga gadon ta ji muryar Baba Mano yana karatun Alƙur'ani. Kenan ashe dama duk abin da suke ma yana jin su tun daga ɗakin shi kusa da nasu. Tambayar ta da zo ranta kenan. Kai, ita kan ba za ta iya wannan zaman ba wallahi, gara kawai ma su tattara su tafiyansu, amma ba za ta iya wannan zaman ba. Gara kawai in ma tafiyar za a yi a tafi, ba za ta iya wannan abin kunyar ba a gaban iyaye. Babu irin rarrashi da ban baki da Salim bai mata ba ta je ta yi wanka ta ƙi. A bisa dole wai ita ba za ta iya wanka ba, Baffa Mano yana jinta. Har ya gaji ya buɗe ƙofa ya fito ya tafi masallaci har asuba saboda sallar asuba. Ana haka kuwa sai ta ji kowa ya fito ana ta kai kawo da harkoki na zuwa masallaci a cikin gidan. Zuciyanta ta kai matuƙa wajen ƙuntata. Bata ɓata hawayenta a wajen kuka ba, saboda wanda ta riga ta yi a daren jiya ma ya ishe ta saboda kukan da ta yi da raki, amma bai sa ya bar ta ba. Ina Bahijja take ne wai dan Allah? Tun da safe ban ganta ba. Gabanta ne yayi wani irin mummunan faɗuwa saboda gane muryar mai maganan da ta yi. Inna Wuro ce take mata magana, amma shiru. Wannan wani irin abin kunya Salim ya ja mata dan Allah a rayuwa. Sun biya kai. Bayan da suka gama komai sau har zuwa uku tana magana ba sau uku sannan ta yi magana, kafin nan ta yunƙura ta fito falon, jikinta a sanye, tana tunani wai ɓuya za ta yi ne ko kuma kin amsa kiran za ta yi ne. Muryanta a sanye cikin sanyi ta ce, Gani nan inna. Bata kalli kumburarriyar fuskan nan nata ba ta ce mata, ga ruwan zafi can na kai miki a bokiti, ki je ki wanka. A shi kenan. Gabanta ya sake yankewa ya faɗi. Ita ma yanzu Inna Wuro ta san an yi wani abu kenan. Ai da bata san an yi ba, ba za ta kai mata ruwan wanka ba. Ko shi ya gaya mata ma sun yi ne kam. Ta yi maza ta kau da wannan tunani. Ina Bahijja take ne? Jin sake tambayar da aka yi daidai lokacin da ta fito daga ɗakin ta nufi banɗaki, hakan ne ya sa ta fita. Sai da ta ga Innauro ta yi kicin sannan ta yi sauri ta shiga banɗaki. Kayan wanka da ta samu a wurin ne sai ta yi wankanta duka biyu da wankan tsarki. Salim kuwa gari na wayewa ya ci gaba da harkokin shi a cikin gida, ba abin da ya dame shi. Yanayin yadda ka gan shi ka san yana cikin farin ciki, yayin da Bahijja kuwa take maƙe can cikin ɗakin Innauro a takure, ko kallon idon mutane ba ta iya yi. Babu abin da ya fi damunta ma kamar irin ganin da take tamkar kowa ya san abin da ya faru tsakaninta da Salim ne jiya. Tamkar a idonsu abin ya faru. Wai ma ina Bahijja take ne? Innauro ne ta sake tambaya daidai lokacin da ta sake shigowa ɗakin da daga kicin ɗakin Bahijja. Ta amsa a hankali, gani nan inna. Wai me haka ne kike? Me ya faru ne Bahijja? Ban gane miki ba fa. Mijinki ya sake yana ta harkokin shi cikin walwala da farin ciki, yana kai kawo, yana ta harkokin shi, ke kuma kin wani ɗinkewa a ɗaki a makure. Da wani abu daban ne a cikin ku, ko baki da lafiya ne? Shiru ta yi bata tanka ba, amma dai a ranta cewa ta ai dama namiji kan bai da kunya. Nan take hawaye ya zubo mata. Kina da damuwa ne? Ba za ki faɗa min ba? Shiru ta sake yi. Ina magana kina shiru. In kina da damuwa na kira mijinki ki gaya mishi. Idan ba haka ba ko ki tashi ki fita. In ba ki da ita ko to maza ki sa hannu ki share hawayen nan ki fita ki kama harkokin gabanki. Ni ina nan ina ta murna baban shi ya bashi mata, a dalilin ki ya dawo da shi gida, kuma zai zo a dalilin ki ya dawo gida, amma kina ta noƙe-noƙen da zaki hana shi sakewa har ma yayi hutun da ya ce zai yi na tsawon lokacin nan. Rabon shi da zuwa gida tun yaushe? A sanadin aurenki da shi kuwa a shekara ɗaya sai da ya zo sau 3 zuwa 4. Amma idan ya tafi saɓanin da sai ya yi shekara 4 zuwa 5 bai dawo ba. Za ki fito ne ko kuwa da wani wanda bai san aure ba ne? Ko kuma me za ki ɓoye? Ba na son haka. To ke ba ma Alhaji ba, ko ni nan da kika gani ba ruwana da ke. Babu wanda kuma za ki gaya ma, babu wanda bai san aure ba. Ki fita ki kai kama harkanki, ki kai ma mijinki abin karyawa, gashi can yana ɗaki. Dan ba zan riƙa hidima da mijinki ke kina nan kina noge a ɗaki ba, bayan ke ne da kwana da miji ni kuma da hidiman abinci. Kalaman inna ne suka sa Bahijja ta ji wani irin yanayi, ai take ta watsake daga takurar kanta da ta yi a ɗaki. Nan da nan kuma ta sa ta sake ta kama harkokinta da suka shafe ta da mijinta. Ita dai ta kasance mace ce mai tsare haƙoƙin mijinta, tana girmama aurenta. Abinda na yi kenan, saboda ni ma lokacin da nake ƙuruciyata mutane ne suka yi ta ce min wai na mallake mijina. To ga muna har yanzu a haka muke. Ba wani abu na yi mishi na mallaka ba illa tattali da tarairaya da kulawa da abina. Amma ke wai kina nan kina fushi da miji, kin ɗaure fuska, kin takura kanki, kin zama wani dinkim da ke. Me yayi miki? Kar ya taɓa ki? Wace ce ke da zaki ce kar ya taɓa ki? To wa zai je ya taɓa? Na dai gaya miki bana son wannan shashancin. Hakan za a yi a zauna lafiya. Da sauri Bahijja ta sa hannu ta rufe fuskanta saboda yadda Inna Wuro take ta fito da maganganu sarari, wai kunya ta je. Tashi ki tafi can, sha sha sha, bana son sakarcin banza. Tun daga wannan rana Inna Wuro ta sa wa kanta ƙa'ida na baiwa Bahijja ruwan zafi daga zarar ma mazan sun fice daga sallan, sun fita sallan asuba, kafin su dawo za ta yi abin da za ta yi ta gama. Wani lokaci har ta gama shafar ta ma za ta fito da sassafe kuwa sai ka kalle ta cikin nutsuwa ta ce mata, to yanzu kuma me ya fito da ke da safen nan Fatima? Mijinki na ɗaki, koma ki same shi ku je ku kwanta ku huta. Idan ma da wani abu zan kira ki, koma ki je ki kwanciyar ki ki huta. In na ga akwai abin da ya dace ki zan kira ki. Ta ce to. Daga nan kuwa hutu mai daɗi Salim ya yi a gidansu fiye da duk yadda ya zaci hutun nan nashi zai kasance, saboda ya samu duk abin da yake buƙatar samu na nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya mallaki abin da yake son mallaka, ita ce Bahijja. Ya same ta a yadda yake so, zai sarrafa ta yadda ya ga dama. Da ya yi nazari da tunani kuwa mai zurfi, Sai ya ga lallai ba kowa ne ya mishi wannan gata ba illa mahaifiyar shi, saboda ita ɗin babu abin da take so irin ganin farin cikin shi, kuma duk abin da take tana yi dan shi ne. Bai isa komai ba har yau ɗin nan da ya kawo munzalin komai na girma, ba ta gaji da hidima da shi da tattalin shi ba. Yana tare da ita a ɗaki da hantsi, yayin da Bahijja take nasu ɗakin take bacci. Sau biyu ne kawai, su biyu ne a cikin gidan. Baba Manu ya tafi kasuwa, su Hamza da Yakubu kuwa suna makaranta. Don haka hiran nasu mai daɗi ƙwarai suke yi, hira ce irin ta ɗa da mahaifiya. Yanzu bai fi kwana 7 ku tafi ba kenan ko? Ya maza ya ce mata, eh inna, hutun ya yi saurin ƙarewa wallahi, kamar fa ba wata 2 ba. Wata 2 aka bamu kuma na ga har yanzu ya ƙare. Yanzu har kun yi wata 2 da zuwa? Ya maza ya ce mata, inna ai ƙwarai mun yi wata 2 ma ya fi. A hutun da na ɗauko kwanaki 40 ne, 40 zan yi, banda ma lissafin Asabar da Lahadi a cikinsu. Mun zo ne washe garin fara hutu, to ita ce rana ta gobe za mu koma aiki, ita ce kuma babu shakka, babu daɗi, babu ƙarin komai kenan. Ya ɗan yi tunani kafin ya ce, a'a inna, zan zo na yi miki sallama, da ke za a tafi aikin hajjin nan. Ta kalle shi cikin nutsuwa ta ce mishi, tafiyar tana nan kenan? Iya maza ya ce mata, da yardan Ubangiji tana nan. To Ubangiji ya yi albarka, ya ƙara rufa muku asiri, ya ce amin. Har za su shiga wata maganar sai ta ce mishi, amma fa ina gani tafiyan nan ka shirya wa ita surukar da kuma addanka. Da sauri ya tambaye ta, kina nufin Takko da adda? Adda Salamatu? Ta ce mishi eh. A hankali ya ce, don me in nake kuma fa? Shiru ta kafin ta ce mishi, lissafi ne gani nake yi kamar in har na tafi matarka za ta haihu bana nan. Idan kai lissafi ina gani kamar tsakanin Zulhajji da Zul domin na yi lissafi tsakanin Zulhijja da Zulhajji lokacin haihuwar ta kenan, tunda cikinta a yanzu ya samu a watan Rabiu Awwal kenan. Al'adar ku da kuka zo da ita tun daga nan bata sake ba. Cikin yanayi na nuna girmama da jin nauyin maganar ya ɗan sunkuyar da kanshi, alamar kunya ne da tausayinta ya sake kama shi saboda jin daɗin shi. Inna tana iya yin komai, tana iya barin komai saboda shi. Ina ma dai a ce wani buɗi na alkhairi zai zo mishi, da sai ya yi umura da ita cikin watan Ramadan, tunda ita ma irin wannan umurar manzon rahama ya yi, ya ce ladanta tamfar na wadda ya aikin hajji ne da shi a lokacin da yake raye. To amma inna babu komai, wata rana in muna raye da rabo zan za a je ɗin, inda rabo sai ka gana je. Ba an ce in arfan mutum ya zo babu makawa sai ya yi ba? Ya ce haka ne inna. Ta ce to shi kenan, ba zan bari ba Hijja ta haihu bana nan a garin nan ba, kuma ba zan bari ta haihu a wannan garin naku ba. Nan za ka kawo mini ita ta haihu cikin ‘yan uwa da abokan arziki. Ya ce shi kenan inna. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin In Kunne Ya Ji, littafi na ƙarshe tare da ne na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. Sun gama shirinsu sun dawo sun sauka Adanta. A garin Adanta ko Salim ya dawo Adanta tare da Bahijja, daga shi har ita kowa idan ya gansu ya san sun je hutu a gida. Halima dai tana ganin ta ta washe da dariya, a'a lallai hutu yayi kyau tunda dai gashi har an zo mana da tsaraban Adamawa. Bahijja dai bata gane komai akan abin da take bayani ba, saboda babu wanda ya gaya mata daga Salim ɗin har Inna Wuro. Gashi kuma cikin nata lafiyayyen ciki ne wadda babu yawo, babu amai, babu zazzaɓi, babu ƙyanƙyami, babu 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 zaɓen abin da za a ci. Sai dai yawan kasala da bacci wadda yake yawan damunta shine kawai matsalar. Don haka bata gane komai ba, bata kuma gane mai Halima take nufi na tsarabar Adamawa ba. Na daɗe ban yi al'ada ba, ƙorafin da ta fara yi wa Salim kenan a wata Asabar da ya kasance ya wayi gari a gida saboda babu aiki. Ya ɗago ido ya kalle ta ya ce, to meye matsalar ki da al'adan ki kuma Bahijja? Al'adan da in ta zo duk sai hankalin mutane ya tashi ma tana damun mu, ai gara ma kar ta zo. Sai a rinka cewa wai ina da, sai kuma ta yi shiru. Kina da me? Ta ɗan ɗaure fuska ta turo baki, wai ina da ciki. In ji suwa? Ya buƙaci sani. A hankali ta ce mishi, ba har maman Kabir ma abin da take faɗa ba kenan. To shi kenan, ke kina jin wani canji a tare da ke ne? Ta ce mishi mm. To sai dai baccin nan da nake yi baya isa na. Ya ce to ina gani dai saboda Wannan maganar ya sa kika damu kanki ko kuwa Bahijja? Ina ce tun zuwan mu Adamawa na farko Adda Salamatu ta ce ciki kike da shi. Wannan zuwa da muka yi kuma inna ne ta faɗa. Yanzu kuma ga maman Kabir suna faɗa, sauran mutane ma suna faɗa. To sai me? Mu kuma ai sai mu yi haƙuri mu sa ido kawai mu gani. Ko ba haka ba? Maganar yawan bacci kuma ina ga kamar kina rama doguwar hiran da nake yawan saki ne. Cikin zuciyar shi kuwa mamaki yake yi ba kaɗan ba, musamman idan ya tuno da cikin nan wadda ya gani a jikin Janet. Wata 3 da komawar Salim bakin aikin shi bayan hutu da ya a Adamawa, ya samu ƙarin girma wadda ya zo mishi a bazata. Kana aka yi mishi transfer daga bankin su na wurin zuwa GTB da ke garin Adanta, daga garin Adanta zuwa garin Umo Ice wanda yake nesa da garin Adanta, wadda shine ya ɗan rage mishi jin daɗin ƙarin girman da aka yi mishi, wato rabuwa da mutanen da ya saba da su irin su Nonson a wurin aiki, irin su Jinjiri mai tsire, da kuma gida da iyali da sarkin Hausawa wadda suka zama mishi tamfar ‘yan uwa, ga kuma uwa uba mutanen da yake tare da su, wato Jibril da iyalin shi. Bahijja ta kalle shi cikin yanayi na damuwa tana kallon shi kullum cikin shagwaɓa ta ce, to ne kan gaskiya ba zan bi ka ba, sai dai ka tafi kai kaɗai, babu inda zani, in ka samu sarari ka rinƙa zuwa duba ni. Ya kalle ta cikin yanayi na murmushi a ran shi ya ce, Bahijja kenan, fita ba tare da ke ba, in tafi in barki. Shi kenan. Ya juya ya tafi bai ce mata komai ba, ya nufi gidan Sony domin shaida mishi abin da yake ciki. Wannan ƙarin girma da Salim ya samu shine ya zo mishi da buɗi na alkhairi da dama. Daga nan ne ya samu damar cika burin shi na tafiya umura tare da mahaifiyar shi Inna Wuro cikin watan azumin Ramadan kuwa haka aka yi mai albarka. Sun dawo ba da daɗewa ba, saƙon Inna Wuro ya zo mishi bayan umarnin da ta riga ta mishi a lokacin da zai baro ta a Adamawa cewar lallai zai dawo da Bahijja gida ta haihu gaban iyayensu. Zaunar da Bahijja yana mata bayani cikin nutsuwa, ba sai na tsaya ina gaya miki cikin da ke tare da ke ya girma ba Bahijja. Ke ma na tabbata yanzu kina jin shi a jikinki, kuma kin gan shi a na'ura, likitoci sun nuna mana mutum ne sosai kamar mu, lokacin zuwa kawai yake jira. Inna tana so ne na mai da ke gida ki haihu a can, ni kuma zan yi haka ne kawai akan dole, amma ke me ra'ayinki? A hankali ta ce, to ka mai da ne kawai. A duk lokacin da ya kalli Bahijja ya kalli katon cikin da yake tare da ita tamkar ba na fari ba. Idan ya tuno shekarunta da yanayin jikinta ga kuma sanin da ya mata cewa lallai shi cikin nan ta inda ya shigo to tana nan kuma ta nan kuma zai fita, gaban shi yakan faɗi. Idan ya yi hakan sai ya karanto addu'o'i iri-iri na neman taimako da sauƙi wurin wanda ya ba da cikin ɗin. A daidai lokacin da Salim ke shirin wannan damuwa da rashin kwanciyar hankali kan haihuwa da ta fuskanto su, ita Bahijja matsala ɗaya ce take damunta, tana son sanin ya ake yi a haihu, amma ta ina kuma ake haihuwa. Waɗannan tambayoyi biyun su ne take so ta samu wanda zai ba ta amsar su. Ya ake yi a haihu kuma ta ina ake haihuwa? Wannan ita ce damuwarta. Tana yawan yi wa Salim waɗannan tambayoyi ya fi sau nawa. To ni ina zan san wannan al'amari Bahijja? Da kamar maza suna haihuwa ne sai na je na binciko na gani ta yadda suke. To maza ba sa yi, don haka ki yi haƙuri kawai, in ta zo dukkaninmu za mu ga yadda al'amarin yake. Babu abin da ya fi ƙuruciya daɗi a rayuwa, abin da yake yawan faɗa kenan idan ya duba ya ga babu wata damuwa a tare da ita. Da muna tare da maman Kabir ne a yanzu sai in tambaye ta, in ya so shi sai mu tambaye ta. Kin san ai bayan rabuwa ban san ya abin ya kasance ba. Ya kalle ta cikin nutsuwa ce mata, haka ne ko? Idan na samu lokaci zan kai ki wajen ta sai ki mata tambayar. Ta ce mishi to. Allah sarki yarinta, wannan kenan. A Adamawa kuwa Bahijja da Salim ne suka iso Adamawa, fiskan nan na Innauro a ɗaure. Ba yanayin da ta saba karɓan su ta yi musu karɓa ba, shi ma Salim ɗin cikin nutsuwar shi sosai yake. To wai banda na yi ta aike ba za ka kamin ita ba kenan ko? Ya ɗan gyara zama kafin ya so ce mata, ba haka ba ne inna, ban daɗe da dawowa daga hutun wata ɗaya da na yi hutun da na yi na tafiya umuran nan ba. Zuwa Adamawa ba zan ji daɗi ba a ce na zo yau na koma gobe, shi yasa na ɗauki lokaci wadda na san ba matsala, na samu damar da zan iya tafiya a kai, tafiyar da ta haura sati guda, wato Hutu na samu na yi amfani da ita ne, banda haka kuma ba daɗewa na yi a wurin nan ba. Aikin nan namu kuma, Innauro, aiki ne wadda baya rabuwa da adawa ko hassada. Shi yasa kullum cikin taka tsantsan nake da wannan aiki nawa, domin ban gama sanin halin mutanen wurin da aka kai ni ba. Inna ta jikinta ya sanye, nan da nan ta shiga mishi addu'a tare da faɗin, "Lafiya za ka gama da yardan Ubangiji, kai dai ka riƙe, kada ka riƙa wasa da addu'a." Bayadda ta take gefen su tana zaune tana shan gwandar da Innauro ta yanka mata. Ta bar gwandan ta shiga nutsuwanta sosai, zuwa can kuma ta sake cije baki bayan ta yi kamar za ta damƙi ƙasa ne da tafukan hannunta iya ƙarfinta. Lokaci mai tsawo Innauro na kallonta tare da kallon yadda cikin nan nata ya dunƙule wuri ɗaya cikin ƙatuwar rigar tata. Sai da ta dawo cikin nutsuwarta bayan ta ji kamar gumi ne yake feso mata, ta ce mata, "Sannu Bahijja, Ubangiji ya raba ku lafiya." Salim ya yi amfani da daman nan da ya samu na ganin halin da take ciki. Nauro da cikin nutsuwa ya ce mata, "Inna, ni kam so nake na roƙe ku wani abu. In haihuwar nan ta zo, kada a barta ta yi naƙuda mai tsawo. Da Allah a kai ta asibiti a cire mata yaron ta hanyar yin aiki maimakon a barta ta haihu da kanta." Da sauri ta kalle shi cikin wani rashin fahimta, "Wace irin magana ce wannan, Salim? Ba za ka mata fatan zuwa haihuwan ta zo cikin sauƙi ba, sai ka ce a je a cire mata ta hanyar aiki, yanka mata jiki? Fara naƙuda kam nawa yake? Me ta yi ma yanzu?" A hankali ce, "A'a, naƙudar haihuwa nake nufi. Tun jiya da zan kai ta asibiti. A dalilin wannan aman da kika ga ta yi, sun ce wai za ta iya kai sati 2 nan gaba." Da sauri ta tambaye shi a hakan, ya ce eh. Ta ce, "A'a, da ikon Ubangiji ba za mu ga haka ba. Kai dai koma menene, dan ba a jikinka yake ba ne, shi yasa kake ganin ba wani abu kake wannan bayani. Ni idan cikin jiki inda a jikina yake, ai ina fara aman nan kawai zan nemi reza in ajiye a kusa, dan na san ta zo kenan. To amma ita ban sani ba, ita ma irin nawan za ta yi ko ba irin shi ba, tunda na ji ana cewa wai a mafi yawancin lokaci akan gaji da naƙuda daga uwar miji." Salim ya ƙara sunkuyar da kanshi ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Can cikin zuciyar shi dai bai san dalilin da ta yi mishi bayanin nan ta yi mishi mai yawa ba. A yanda duk kake tunanin haihuwa, al'amarinta ya wuce haka. Dabara ba ta fidda mutum, addu'a ce kaɗai. Ubangiji ya raba lafiya, shi kenan. Ya ce amin. Suka yi hira har wajen 10:15 na dare shi da Innauro. Ya nufin tafiya ya kwanta domin ba zai iya yi wa Innauro damar magana ba, ita ma za ta kwanta ta huta gajiyar wuninta. Innauro kuwa Bahijja ta yi bacci, ta ce kayya tare da ɗaga labule don ganin halin da take ciki a cikin ɗakin da take tun da ta dawo. Ta kawo kallonta ga Salim tare da cewa, "Bacci? Wani bacci? Za ta iya bacci ne? Tana ciki dai ta yi shiru ne tana haƙuri." Salim, wadda tuntuni ya tuno likita ya ambaci sati 2 ko 3, yana cikin tsananin fargaba saboda ganin abin da ya zo, ya ce, "To ta fito mu tafi mana inna, don mu baki wuri ki kwanta ki huta." Innauro ta ce, "Je ka, kai dai kawai ka yi kwanciyarka, sai da safe." Ta amsa, ya tafi ya tashi abin shi. Suna shirin kwanciya ita da Bahijja, ta ce mata, "Kin gani, ga abin fitsari a ƙarƙashin gado, ko me zaki yi a ciki, ba sai kin fita ba." Ta ce to. Innauro tana bacci, jefi jefi tana farkawa tana duba Bahijja saboda bata saki jiki akan yadda za ta yi bacci sosai ba. "Sannu Bahijja." In ta ji shiru ta gyara mata kwanciya ta ji gaba da baccinta. Sake farkawa ta yi ta ganta akan gadon, wadda ya dalilin da ta yi maza ta fito ta diro daga gadon tana salati, kar dai yarinyar nan ta fita bayan na ce mata kada ta fito. A falo ta same ta tana ta murkususu tana riƙe da cikin. "Ciwo ne inna, amma shine ba za ki tashe ni ba sai ki taho nan, shine za ki zo nan, so kike ki haihu ke kaɗai babu kowa a wurin?" "Ba haihuwa ba ne inna, ciwo ne, ciwo ne kawai mai wahala, mai yi kamar fitar rai. Ai sun ce wai zai kai sati 2 ko 3 nan gaba kafin na haihu." "Da Allah rufe min baki, kina ciwo amma bakinki bai mutu ba har wani uban surutu. Gyara in duba ki in gani." Bahijja ta ƙara nuku-nuku na ƙin yadda da duba wanda inna za ta yi, domin ta gane inda inna za ta duba ɗin. "Kin ga ba na son iya shege ba, kin ga min yarinya da a haka kike nufin haihuwar? Allah gyara ki gani.
Komai na jikinki. Kai, yaro dai yaro ne wallahi. Gwajin farko da inna ta yi mata, ta kama salati, haihuwa ta zo Bahijja, ga kan ɗa yana fitowa, amma shine kike ta wani matse kafa neman ki kashe yaro. Nan da nan ta shiga kaiwa da kamowa, ta gyara inda take ganin ya dace haihuwa ta kasance. Tuni tana karanto mata addu'a gwargwadon abin da ya zo bakinta da ta iya. Ganin yanayin da Bahijja ke ciki ne yasa ta yi maza ta buɗe ƙofa ta fita tsakar gida. Malam Manu yana salloli na dare, ta ce, "Salamu alaikum malam." Ai sallama kawai za ka yi, ka taimaka mana da rubutun naƙuda, yarinyar nan tana nan za ta haihu. Salim, wadda ya daɗe idonsa a farke biyu, ya fito da sauri ya buɗe ƙofa har tuntuɓe yake, "Inna, a kai ta asibiti mana." Kai, ba na son zancen asibitin nan naku na shirme ba. Ina cewa suka yi asibitin sai ta kai sati 2 ko 3 nan gaba. Inna, ku yi haƙuri a kai ta asibiti. Ta sake cewa babu inda za a kai ta, ga taimakon da za a yi mata, sannan yanayin da take cikin nan za ta ɗauku ne zuwa wani wuri aka gaya ma. Yana jin haka ya faɗa ɗakin ba tare da ya jira ƙarshen bayanin ba. Wayo inna! Da sauri Inna Wuro ta koma ɗakin, bata ma jira rubutun ba. Sannu bai yi haƙuri, kin ji, ki nishi mai ƙarfi, da taimakon Ubangiji za ki fita. Cikin taimakon Ubangiji tana nishi kuwa yaro ya faɗo a hannunta. Salati Innauro ta yi tare da kuka saboda tsananin farin ciki. Ga rubutun fa baki sha ba. Maganar tashi ta yi daidai da tsala kukan yaro. Iko sai Ubangiji. Kar dai a ce haihuwan ta yi, haihuwa kam ta yi, an gode wa Ubangiji. Ba ni rubutun in bata ta sha tun da uwar bata iya bayarwa ba tukunna. Kai, wannan haihuwa da sauƙi take. Baba Manu ne ya faɗi haka daidai sanda ya karɓi yaron yana kallon shi tare da karanta mishi addu'o'in tsari. Ai kuwa nan dai kan Baba Manu arabu lafiya. Da sauri Innauro ta ɗaga ido ta kalle shi, har lokacin yana ƙanƙame da Bahijja a jikin shi bai sake ta ba. To kai da kake maganar nan, me ma ya tsomo bakinka a ciki? Ka zo kana mana maganan zancen haihuwa, kai ne da kanka far mai amsar haihuwa. Ta ɗaura fiska sosai. Wai me ma ya shigo da kai ɗakin nan ne da ka zo ka wani ƙanƙame ta haka a jikinka? Baba Manu ya murmushe ce, ina ce ke da shi ne kuka karɓi haihuwan, yana riƙe da matan shi. To menene tunda kun karɓi haihuwan duka? Da can baki gan shi kin yi mishi faɗa ba ne, sai yanzu da abin da aka haifa zo duniya za ki mishi faɗa? Yanzu da ta yi kyau idan ki ya buɗu. Sannu da ƙoƙari, ka ji Muhammadu. Salim ya zare jikin shi cikin yanayin jin kunya da rashin ƙarfin jiki ya fice daga ɗakin. Bai ma san irin yadda zai kwatanta yadda yake ji ba. Kai, iko sai Ubangiji. Ubangiji ya yi wa Idi albarka, ya saka mishi da alheri kan zumuncin nan. Innauro ta yi maza ta ce, amin amin malam. A wunin wannan ranar dai farin ciki a gidan Baba Manu bai baya kwatantuwa. Gaba ɗaya gida dai gadan-gadan. Gara Salim yana ta shigowa ne da abubuwa cikowar mata. Wannan ta zo, wannan ta fita, wannan ta zo, wannan ta fita. Gashi duk waɗanda suka zo sai Innauro ta yi musu bayanin komai. Wannan sai ta musu bayani. Ai Salim ne da kanshi ma yake riƙe da matan shi ya karɓi haihuwa. Ita dai tana kallon ikon Allah. Malam ne to a gidan aka samu cikin sun zo hutu gidan nan, bara ma ta fa tana fama da ciwon ciki. Malam ya yi rubutu ya wanke da ruwan zamzam ya bata tasha. Ai kuwa ba su bar gidan nan ba sai da cikin shi. Wannan bayani da Innauro take tsaya yi ne yasa ya tsaya Salim a rai. Sanin shi Innauro mata ce mai yawan ba mai yawan magana ba, kuma Innauro mace ce mai jin kunyan zance ba kaɗan ba. Ne in an girma a rage jin nauyin abubuwa ake yi ne wai? Tambayar da ta zo kunyan shi kenan. Tunanin da ya zo zuciyar shi kenan. Nan take kuma ya tuno kashedin da aka yi ake take wa 'ya'ya akan kar su yi wa iyayensu tsawa ko su ce musu tir lokacin da girma ya zo musu. Cikin ran shi yake ta tunani, lallai kam da wani abu babba a cikin lamarin girma, wadda tunda aka yi mana wannan kashedi to lallai kam dole mu gode maka ya Ubangiji da ni'ima da kai mana da addini mai girma wanda ya sanya wa mabiyan shi ƙa'idodi da darajoji da falaloli mabambanta da dai sauran addinai. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin 'Yan Kunne Yaji, littafi na ƙarshe, littafin Hajiya Hafsat C. Sodangi. Hidima dai sosai Innauro ta kama yi, kai ka ce bata taɓa ganin jika ba sai akan wannan haihuwar. Aisha ne babba waɗanda wai ai shi ne ma babba waɗanda suka riga shi kunnen ƙashi, ai shi ne ma Jikan ɗa namiji shine kuma mai gidan. Abin da take faɗi kenan. Baba Manu da in yi wannan ya yi magana ta bashi wannan amsa, dariya yake yana faɗin, ni dai babu ruwana in sauran jikoki suka je ki koyaushe za su yadda a wannan juyin naki, ki ce wai ƙarami ne ya riga wan shi zuwa. Kasancewar Salim ya bar Adanta bai hana shi sanar da mutanen Adanta labarin haihuwan da aka mishi ba, don kuwa garin kawai ya bari, amma mutanen cikinta babu wanda ya canja abin da ya canja tsakanin su na mu'amala da zumunci game da ƙauna, sai dai ma abin da ya ƙaru. Hidima sosai aka yi a gidan Baba Manu, sai dai in kallo ko inda Salim yake ba sa yi ma balle su nemi wani abu a wurin shi, sai dai kawai ya ji Inna Wuro tana faman yi wa Baba Manu lissafe lissafen za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ji ragon suna ma da wani abu na mai jego mai kauri, kunun gero da za a kai gidan iyayen mai jego, zaman naman gashin kaji duka. Ya miƙe ya fita da nufin ya baiwa Baba Manu da Inna Wuro ta tsare shi tana yi wa maimakon ta mishi lissafi wai sai tana yi wa Baba Manu wannan lissafi na sayayyar. Take bayar aka siyo, sai dai bai ga fiskan da zai haka ba wurin Baba Manu. Hakan ne yasa ya fita ya bar gidan ya nufi wajen Adda Salamatu da take shirye-shiryen tafiya, wanda ya tarar tana ta shirye-shiryen tafiya aikin hajjin da ya biya musu ita da ta kuma mahaifiyar bahijjinsa. Ni kan wai Adda, iyaye ba sa gajiya da ɗawainiyar ɗansu ne ko da ya girma? Cikin murmushi ta tambaye shi, me ka gani? Bai ɓoye mata bai mata bayani cikin damuwa, tunda aka yi haihuwan nan Baba Manu bai huta ba. Kullum sai inna ta ce mishi ga abin da za a yi, alhali ni ina gidan tana kallo na. Adda Salamatu ta yi dariya ta ce tana matuƙar ai suna matuƙar so ne sunan nan, shi yasa ba su gajiya da hidimar ɗa. Su ɗin nan ka gan su nan suna yin wani abubuwa ne na fara'a na farin ciki, alamar dai ko kai kaɗai ne abin da suke na hidimar bai dame su da farin cikin da muke yi ba. Jikin Salim ya sanye cikin nutsuwa ya ɗago ido ya kalle ta ya ce, lallai gaskiya ne Adda Salamatu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce wanda duk ya samu dama ya rayu, ya samu dama ta rayuwa da iyayen shi a tare, ma'ana uwa da uba, ko kuma ɗaya daga cikinsu bai aikata musu aikin alkhairi ba, Ubangiji ya yi jin ƙai a gare shi, ta wannan dalili ya sa ma ya yi mishi rahama, to wannan idan har ya mutu ya shiga wuya, zai dawwama a cikin wuya. Adda Salamatu ta ce ƙwarai kuwa manzon Allah ya yi gaskiya, kullum idan na zo gida sai na samu kaina cikin nadamar abubuwan da na yi wa iyayena ba kaɗan kaɗan ba a rayuwa na shekarun baya. Adda Salamatu ta sake katse shi ta hanyar ƙyalƙyalewa da dariya kafin ta ce, inna fa ta hana wannan zancen, ta ce ba laifinka ba ne, ba haka kawai ka bar gida ba, akwai wani dalili. Tana gode wa Ubangiji da ya dawo mata da kai. Murmushi cikin ran shi kuwa tausayi ne ya sake kama shi na iyayen shi. Ba sa son laifin ɗansu, kullum ƙoƙarin su bai wuce su wanke shi su goge shi akan wani irin laifi ba, su nuna wai shin ɗin wai shi mutumin kirki ne. Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Ni ina so in ɗan yi sayayya ne, ina za ni ne Adda? Ta ɗan yi tunani kafin nan ta ce mishi akwai Yakubu Shopping Plaza Complex Supermarket, babu abin da babu a wajen, na gida da na waje. Yana nan a kusa da Jimeta, a can ne kantin titin yake, a can kantin yake, wato a titin Aminu Galadima. Haka zalika kuma akwai Samsara Plaza Hardgold, akwai yana nan shi ma, akwai kuma manya-manyan kaya sosai. Ya ce to ba laifi. Ya yi mata sallama ya fita. Kullum gidan Baba Manu cike yake da jama'a, wannan gida yana cike, wannan ya shiga wannan ya fita, makwabta nan suna ta zuwa, a nan ake wuni, gida dai ya haɗu ba kaɗan ba. Sun isa waɗanda suke zaman taya aiki da karɓan baƙi da 'yan barka. To ga kuma baƙin. Shi kam Salim gajiya ya da kallon hidimar nan, sai ya kira Hamza ya kawo kuɗi ya bashi umarnin tafiya kasuwa ya sayi kayan amfanin gida da kayan abinci ya kawo nan gidan Baba Manu. Ya kuma kai kamar shi gidan ya kai shi gidan Babba Idi, domin ya san dukkaninsu a cikin hidima suke, ya kai musu nasu suma. Saura kwana 2 suna Salim yana kwance a ɗakin shi da daddare, tunani yake yi kan hidima da ɗawainiya irin ta jama'a. Ya tabbatar wa kanshi babu abin da ya fi iyaye daɗi, don kuwa mutumin arziki ne wanda ya fi ka kyawawan jama'a, mafi ya fi ka arziki, ko da kuwa me ke gare ka. Yana cikin wannan tunani ne ya sake jaddadawa kanshi cewa lallai kan haka ne, to amma babu abin da ya fi mu'amala da jama'a wuya.
Domin kuwa in baka da haƙuri ba za ka iya mu'amala da jama'a ba, don hidimar haihuwan nan tana da yawa. Dalilin takura shi ba kaɗan ba wurin saboda jama'ar da suke ta shige da fice. Ya ɗan yi tunani kaɗan cikin kuzari. Kwana 2 ne fa yau bai sa Bahijja da ɗanta a idon shi ba tun isowar mutanen Mambila, waɗanda suka kasa yin shiru kan zirga-zirga da suka ce yana yi a ɗakin, wanda hakan ya sa shi kamewa, ya ɗauke ido, ya kafa ido don kar ma su je suna ta magana a kai har ma Innauro ta ji ba daɗi. Jibi za a yi suna, sai kawai kuma kowa ya tafi gidan shi. Ya yi shiru kaɗan kafin zuciyar shi ta tuno mishi shi ma ɗin tafiya fa zai yi, ba zama zai ba kenan. Suna barin gida shi ma zai bari, wasu ma zai riga su tafiya tun da dai zai koma bakin aikin shi. Ya fi kowa sanin irin aikin da yake yi da yadda yake ciki da buƙatar lokaci da kuma sadaukarwa mai yawa. Zuciyar shi ta sosu ne akan abin da yake saboda tausayin iyayen shi da kuma ƙara kama shi da anya kuwa da a kusa yake da jin daɗin nan zai fi haka, zai fi farin ciki a hakan ɗin kuwa. Kullum a cikin kewar shi suke, kullum suka rabu da shi akan dole ne, su ma haƙuri suke ba don sun so ba. Nan da nan zuciyar shi tana ta tambayar shi, anya zai daɗe akan wannan aiki nashi kuwa? Kai, yana son zama tare da iyayen shi da iyalin shi, gashi shi ma ya fara tashi haihuwar. Tsawon lokaci yana wannan tunani da kai kawo kafin ya tsaya ya tsara wa kanshi da shawara ko shawara ta ƙarshe, ita ce ba zai bar aikin shi a wannan lokaci ya dawo gida ya zauna ba, tunda yana son aikin, yana kuma cikin ma'aikatan da ake kyautata zaton, ake kyautatawa zato da kuma aiki mai kyau saboda ci gaban da suke yawan samu a dalilin ƙwazonsu da sadaukarwansu. To sai dai duk da haka, duk ranar da Ubangiji ya taimake shi ya cika shekara 50 a duniya, to kuwa lallai a ranar zai ajiye aikin shi, ya yi ritaya daga aikin banki gaba ɗaya, ya ɗebi iyalin shi duk inda yake, ya dawo gida Jimeta ya zauna tare da iyayen shi, Baba Manu, Innauro, Babba Idin shi, mutanen da ya tabbatar ba su taɓa haihuwar abin da suke so kamar shi ba. Gaba ɗaya 'ya'yan da suke da su, kowace irin rayuwa za su yi a gaban iyayen nan nashi a wannan lokacin dai ba za su yi abin da ya yi ba. Kowane irin daɗi ya ji da tarairaya za su kasance a ciki. Salim ya yi zurfi a nazari da tunanin yadda al'amari za su kasance a yanzu, sai kawai a wannan lokacin da yake burin ya zo. Kafin ya kai ƙarshen tunanin ne wayar da ke ajiye gefen falon shi ta katse shi da ƙaranta. Ya yi maza ya ɗauka. Abin mamaki, lambar Jinjiri Mai Tsire ya gani. Idon shi ya tafi kan agogo daidai lokacin da zuciyar shi ke tambayar shi, lafiya Jinjiri ke kira na a tsohon daren nan? To sai Allah. Hello Jinjiri, lafiya dai ko? Cikin nutsuwa babu alamar wasa ko zolayar rahan da ya saba yi mishi. Mai gida Salim, gani nan a tasha, sai ka turo a ɗauke ni, dan ba zan iya gane wurin nan ba, musamman ma da yake dare yayi nisa. Tashar ina kuma Jinjiri? Cikin nutsuwa yake yi mishi bayani, tashar nan garin na Jimeta mana. Mamaki ya kama Salim, ba dai zolaya kake ba Jinjiri ko? Maganar gaskiya Jinjiri, kana ina ne? Yayi murmushi cikin, ina nan a cikin tashan Jimeta Adamawa, Jimetan Adamawa. Salim ya sa wani lallausan murmushi na jin daɗin karramawa da Jinjiri ya yi mishi mai tsire na haƙiƙa, tunda har ya yi mishi irin wannan karama. Kana nufin ka biyo ne har Adamawan mu Jinjiri? Ya ce a'a mai gida Salim, ba fa wurinka na zo ba, na zo ganin ɗana ne da kuma iyayenmu, murna kan ƙaruwar da aka samu. Salim ya murmushi ya ce ai ba za ka bar halinka ba. Gane nan zuwa da kaina na ɗauke ka. Duk da kasancewar dare ya yi nisa saboda misalin 12:30 ne, bai hana Salim shaida wa iyayen shi Baba Manu da Innauro isowar baƙon nan nashi ba, saboda su taya shi karrama wannan baƙuntan da Jinjiri Mai Tsire ya kawo mishi. Hakan kuwa aka yi a cikin daren nan mai nisan dare, bai hana shi ba, yana fita kuwa cikin mamaki ya je ya same shi. Washe gari da yamma sai ga Jibrin da Halima da 'ya'yansu guda biyu sun iso. Rannan farin ciki a wurin Salim da iyayen shi baya kwatantuwa. A ranar suna da hantsi Jinjiri suna can gidan Babba Idi, yayin da Jinjiri wai Jibrin da Halima kai, yayin da Jinjiri ya ja ya tsaya sai da ya yanka ragon suna tare da tiƙeƙen sa da Baba Manu ya daɗe yana kiwatawa domin haihuwa. Mafi yawancin matan da suke kwana a gidan suke makwabta don aikace-aikacen da za a yi na abincin suna.
Saboda rage cunkoso. Innauro ta ja ta tsaya a bakin ƙofar ɗaki saboda ganin Salim a ciki. Ya ɗaga ido yana kallon ta cikin tsananin farin ciki saboda ganin irin kyan da ta yi tare da sauraron abin da za ta ce. Har yau sunan ma ba za ka je ka ga ko ka je ka ga mai jego ba, mai jegon ba ne. Cikin nutsuwa ce mata, mutane ne suka yi wa in. Ta ce, ai kuwa mutane kan in dai su za su hana ka ganin yarinyar nan a yau, to baka more ba. Ta wuce ta nufi kicin ɗinta. Ya yi murmushi saboda sani wasa wasa Innauro take yi mishi, sai dai kuma abinka da mai neman kuka, to bare kuma ya samu an tsikare shi da tsinke. Tana wucewa ya maza ya miƙe shige ɗakin na Innauro. Cikin sa'a Bahijja ne ita kaɗai a ciki. Kwalliyar da ta yi ta ban sha'awa ce, haka kayan da ta yi amfani da su yau ta wuce gaban magana, sai dai a yi shiru. Gaba ɗaya ta canza, ta yi ƙwarjini ba kaɗan ba, ta yi kyau. Zuciyar Salim ta rayo mishi al'amura masu dama game da ita. Yarinya mai albarka, mai haƙuri, mai juriya, mai yafiya, mai kafiya, mai kyautatawa, mai kaza, mai kaza, ga kuma jarumtaka. Bai san yadda aka yi ba sai kawai ganin shi da yayi ya zauna a kusa da ita yana shakar kamshin da ke jikinta, tamkar dai a ce ya mance an cewar ɗakin Innauro suke fa. Kin ƙara kyau, Bahijja, ta yi murmushi tare da ƙara sunkuyar da kanta ƙasa cikin yanayinta na kullum. Magana a hankali da muryanta mai sanyi ta ce mishi, na ga kaya, na gode. Kin gode, Bahijja? Me wani na godiya? Ya ƙara matsowa kusa da ita, ya kama hannunta ya riƙe tare da taya ta murza zoben da take wasa a hannun nan nata, wadda kuma suna cikin yatsunta. Menene cikin kayan da na yi miki na godiya? Sau nawa ne na ce miki ba na son yawan godiyan nan? In dai na yi miki abin da na yi miki, ban son godiya. In ina da abin da ya fi haka ma zan yi miki, Bahijja. Ina kuma buri in samu halin da zan yi miki fiye da haka. Ke alheri ce a gare ni, matar rufin asiri ce ke. Ke matata ce mai alheri, mata mai alheri da farantawa mijinta da ma duk wanda ya zauna tare da ke. Na gode wa Ubangiji da ya nufi babbana da bani ke a daidai lokacin da nake tsakiya, nake tsaye a bakin gaba, ina nufin fadawa cikin rami da inda na yi hakan da ban san yadda za a yi na fito daga cikin katuwar ramin nan ba, sai dai wata ƙudurar Allah. Shiru Bahijja ta yi tana jin shi, don haka sai ya nufin kawar da shirun nata ta hanyar tambayar ta ina yaron. Bata kalle shi ba, ta ce yana bayan inna a lulluɓe, ta lulluɓe shi. Zai tafiya in barki kuwa, Bahijja? Anya zan iya tafiyan nan? Innauro ta shigo riƙe da kwanuka biyu a hannunta. Ya maza ya cika ta cikin yanayin jin kunya saboda yanayin da ta same shi a ciki, gashi kuma ya san ta ji kalaman da ya furta. Ji ta kamar bata ga komai ba, bata kuma ji komai ba. Ina kuma za ka bayan ga abin karyawa na kawo? Cikin yanayin kame kame ce, mutane ne fa, inna. Ta ce, da Allah ka tafi, bana son iya shege. Mutanen me? Mutane ana iya musu ne? Ya karɓi kwanuka daga hannunta, ta juya ta yi ficewarta ta ba su wuri. Binta kawai yayi da kallo yayin da tausayinta ya mamaye shi ta ko'ina a zuciyar shi. Kowane irin so Innauro take mishi oho? Tambayar da ta zo ran shi kenan. Ita dai ya ji daɗi ba kaɗan ba, ita dai ya ji daɗi, ita dai kawai ya samu abin da yake so, ita dai ya yi yanda yake so. Wannan shine burin rayuwarta. Ya tuno irin labaran da ya ji akan wurin abokanai da mutanen da suke mu'amala da su, irin artabun da suke faruwa tsakanin uwar miji da matan 'ya'ya. Nan take ya tabbatar wa kanshi cewa ko kaɗan Innauro ba ta cikin irin waɗannan surka, don ba ta kallon abin da ke tsakanin shi da matar shi, sai dai ma ta hango wani abin da za ta yi maza ta yi maganin shi. To ko 'ya'ya nawa ne suka dace da samun irin wannan iyaye irin uwan nashi? Kawar da wannan tunani ya daga ran shi, ya dawo kan al'amarin shi wurin Bahijja. Cikin nutsuwa ya zuba mata ido yana kallon ta. Ni ne mai zuba miki abin karyawa ko kuma ke ce mai zuba min? A yanayinta na kullum a shagwabe ta ce mishi, inna fa ita take zuba mini. Ya yi maza ya kama buɗe kwanukan tare da faɗin, yanzu dai in zuba miki kawai kike so ki ce min kenan, Fatima? A can ƙofar gida kuwa jinjiri mai tsire ne yake jagorantar aikin fiɗan da aka yi a cikin yanayi na gwanincewa da nuna ba haye ba ne gado ya yi, duk da hana shi shiga da aka yi. Aikin da Salim ya to bai yadda ba. Baba Manu ya zo wucewa, sannu da ƙoƙari, Malam Hashimu. Da sauri ya ɗago kai kalli Baba Manu domin ya san da shi yake. Daɗi ya ƙara kama shi dalilin mutunta shi da Baba Manu yake yi ta hanyar kiran shi da sunan shi na asali. Baba, ai dama ina son ganin ka. Da sauri Baba Manu ya ja ya tsaya tare da tambayar shi, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, kai ne kawai kaina ne ya ɗaure game da sunan ɗan nan Nawa a cikin gida. Ina ji inna tana cewa wai sunanka ne da sunan yaron. Tana nufin wai kai takwara ne aka yi maka, har tana cewa kar a je a kira shi da wani suna na daban. Alhaji ne kawai za a kira shi. Kai kuma a waje na ji kana gaya wa mutane cewar sunan Babba Idi ne da shi. To wanne kenan mu za mu kama? Baba Mano ya maza ya ce, nawa mana Malam Hashimu, sunan ya Idrisu. Su mata ka san son rai ne da su. In ba haka ba ga wanda ya bashi aure, Idi ne fa ya bashi auren yarinyar nan. Ina ɓacin rai, ina fushi saboda haka. A wancan lokacin ma da ba za a baiwa wannan Salim ita ba, sai dai abokin ba za a baiwa abokinka ba. To ita kuma sai ta ce kar a yi mishi takwara sai ni na yi wa kaina. Ya wuce zai tafi ya shigo cikin gida, jinjiri ya biyo shi yana cewa, to baba in gaya maka sunan yaron na gaskiya kenan. Ya ce, oho, ƙyale ta kawai Hashimu, za ma ta gane da kanta. Alhaji ta ce, to ku kira shi ba shi kenan, to ku kira shi da Alhaji. Ya maza ya ce, eh baba. Alhaji ta ce abin da ta faɗa kenan. Ya ce, to ku yi ta kiran shi da Alhaji mana, shi ma Idi ai Alhaji ne. Jinjire murmushi ya ce, shi kenan baba, Ubangiji ya raya mana shi ya sa ya zama ɗa mai albarka. Ya ce mishi amin. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin In Kunne Ya Ji, littafi na ƙarshe kuma a babi na ƙarshe. Hidimar suna aka yi sosai, jama'a kowa sun taru. Inna Wuro ta tara jama'a, yan uwa na nesa da na kusa, aka yi abu ga abokan arziki da ake ta mu'amala tare. Ko san da aka yi bikin auren Salim ma ba a yi taro irin wannan ba. Ga shi ma Salim wanda ya gaya wa jama'a haihuwa domin ya san da su kawai, sai kuma suka yi zuwa cikinsu har ma da nan sun sai da ta zo, wanda hakan ya dalilin da Salim ya miƙe ya shiga hidima sosai maimakon da yake tsoron kar Baba Mano da Innauro su ce ya yi musu shishige. An yi suna bisa tsari ya wadda ya gamsar da jama'a da suka halarci suna, suka ci suka sha, aka yi abin hani'an, sun yi hamdala, aka watse taro lafiya. Aka wayi gari dai a yau bakin da suka zo na nesa da na kusa duk sun tafi, in banda Malam Hashimu wadda ya tsaya domin ya taya mai gida Salim sallamar jama'an da suka zo sunan nan, saboda ganin irin karamawa da Salim ɗin ya yi mishi na mai da shi ɗan gidansu. Karyawa suke yi shi da Salim ɗin a ɗakin Baba Manu, saboda maimakon su yi hakan a maimakon sammakon da Baba Manu ya tafi gidan Babba Idi domin su karya a can, maimakon jiran shi ya zo nashi gidan kamar yadda ya saba. Saukowa ta fa kenan kace za ka tafi. Na ga jinjiri. Jinjiri ya gyaɗa kai kaɗan ƙara don ƙara tabbatar mishi da haka ne. Ka san nisan da ke tsakanin Sokoto da Adamawa kuwa? Jinjiri ya dariya ya ce, to na riga na sani mana, tunda na zo arewa ai ba zan koma kudu ban je na gana wa iyayen ba nema domin na ji daɗi ko da kaɗan ne, tunda dai na riga na rasa wani ɓangare nasu, ba duka biyun ne suke gare ni ba mai gida Salim. Ba tun yau na gane hakan ba, kai ɗin ɗan gata ne, sai dai ban taɓa sanin gatan nan naka ya kai haka ba sai a wannan lokaci da na zo Adamawanku. Na same ka cikin danginka, na ganka gaban ‘yan uwanka da iyayenka, na san ka sani na haƙiƙa, na san ka, na san asalinka, na ga martabarka, na ga martaba wajen iyayenka, sai na gane ashe duk wani kirki ko karamcin da nake gani a tare da kai nake mamaki bai zamo komai ba, saboda yadda na gani ka riga ka yi sa'a, ka zamo ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da suka yi nasara irin ta gamdakatar ɗin nan, wadda suka fi samun fitowa ne daga tsatson mutane masu asali, mutanen da ba su san komai ba sai alheri da kuma aikata alheri. Rakiya Salim ya yi wa abokin shi har zuwa filin jirgin sannan jirgin saman Lamido wadda take Adamawa, inda a dalilin yanka mishi tiket da ya yi na jirgin da za ta kai shi da Salim ɗin ya yi. Allah sarki. Yana riƙe da jakar da ke hannun shi cikin jerin fasinjojin da suka soma shiga cikin jirgin, ya maza waiwayo kalli Salim cikin tsananin murna a dalilin farin cikin da yake ciki. Oga Salim, ka san ko yau ce rana ta farko da nima zan ɗanɗani ni'ima a cikin jirgin sama? Salim ya taya shi murna da yake yi tare da ɗaga mishi hannu yana mishi baibai da fatan a sauka lafiya. Malam Hashim, daga yau ɗin nan nema na daina kiranka da suna jinjiri, zan koma kiranka da Malam Hashim kamar yadda na ji Baba Manu yana yi. Ka isar da gaisuwa ta ga wanda ka ga hakan ya dace. Na gode, mai gida Salim. Ya juya ya kama hanya ya shige cikin jirgi. Washe gari da sassafe shi ma Salim ya miƙe ya nufi garin Omo Ike domin ci gaba da aikin shi a bankin shi na GTB, wato Guaranty Trust Bank, da kuma matsayin shi wadda yake kai a halin yanzu na SBO, wato Senior Bank Officer. Wannan kenan. A gefe guda kuwa shekaru sun miƙe, al'amura suna ta fara yin nisa sosai, domin kuwa a halin yau dai Malam Salim Suleiman Jalo Jimeta ba yaro ba ne, kuma ba saurayi ba ne ko kuma matashi. A halin yanzu ya riga ya fara yin nisa, inda tafiya ta yi tafiya ta ƙara miƙewa. A wannan lokaci yana da ya fi kusa da shekaru na dattijantaka, saboda a yau ɗin nan dai da ta kasance ranar 19 ga watan 10 2010, ita ce ranar da ta kasance ya cika shekaru 52 daidai a duniya, wadda kuma ya yi daidai da ranar da yake cika shekaru 25 na aikin shi tare da bankin shi na GTB, wato Guaranty Trust Bank. Aikin da Salim ya faro a matsayin Bank Assistant, wato BA, ya cimma nasarori masu yawa a ciki kuwa ba kaɗan ba, saboda kasancewar shi jarumi a aikin shi, wadda kuma yake iya sadaukar da kanshi, sadaukar wanda ta kasance ta haƙiƙa a ganin nasarar abin da yake kai bisa waɗannan dalilai. Daga nan ne sai ya samu ci gaba, ya halarci kwasa-kwasai da dama na ƙarin ilimi cikin ƙasa da wajenta, wanda a dalilin haka ne ya riƙe muƙamai daban-daban har kawo lokacin da ya kai matsayin da yake kai na yanzu, wato ED, wato Executive Director na headquarter. Daga nan ne kuma da ke garin Port Harcourt. Kafin zuwan shi wannan kuwa wannan ranar, burin shi kan zuwa lokacin dai bai wuce ya ajiye aikin shi ya je gida ya zauna da iyalin shi ba. Baba Manu, Innauro, Baffa Idi duk sun haɗu wuri ɗaya, sun yi rayuwa tare, sun ɗebe wa juna kewa da jin daɗin rayuwarsu. To amma dai a halin da ake ciki yau, sai dai a yau da Malam Salim Suleiman Jalo Jimeta ke barin aikin shi na banki, yana barin aiki ne a cikin yanayi na hawaye, tawali'u tare da ƙasƙantar da kai, saboda ganewa da ya riga ya cewar burin ɗan adam bai gama cika a duniya ba. In har ya samu wani abin da yake so, to kam wani fa bai samu ba, sai dai haƙuri. A yanzu kuwa maimakon burin shi na komawa gida domin ya zauna tare da iyayen shi dukkaninsu uku su ji daɗin rayuwarsu tare, yana ajiye aikin ne da niyyar komawa ya je ya ɗauki nauyin da ya riga ya hau kan shi, kula, tattali, tarairaya akan abin da ya samu ya saura mishi na rayuwa, ya taltali iyayen shi, saboda ya riga ya rasa Baba Manu shekaru 3 da suka wuce, wadda hakan ya haifar da gibi mai tsanani a rayuwar shi. Sun riga sun gaji tun ma Baba Idi ba, wanda ya zama ba shi da wani aiki in banda kuka. Kullum idan ya ga Salim, to ba za su rabu ba sai ya gaya mishi cewar babu komai a wannan rayuwa, Muhammadu, babu komai a wannan rayuwa in banda al'amura na ruɗani da ban tausayi. Wanda bai fahimci abin tausayin da ke cikinta ba ne zai ta wani abu, wanda bai fahimci rayuwa ba to bai fahimci komai a cikin sha'anin duniya ba. Mutuwar Baba Manu ta yi matuƙar canza ɗan uwan nan nashi, ta har yadda ya kai ya zamo ba shi da sauran jarumtaka ko wani kuzari a tare da shi, saboda ya ji jiki. A can Adamawa kuwa, Malam Salim Suleiman Jalo Jimeta ya sauka a Adamawa saboda ya gama komai a sabon gidan shi wadda ya gina a Army Barrack Road, unguwar da take ta ma'aikata ce da kuma 'yan siyasa da duk wani wadda yake ganin zaman wurin ya dace da shi. Gidan Malam Salim ya ɗauki lokaci yana ginawa saboda kyan shi da tsarin shi. Tuni Innauro ta daɗe da tarewa a nata shashin farko kammalawa na aikin da aka yi. Malam Salim ya iso gida tare da matar shi Bahijja da 'ya'yan shi guda biyar, maza biyu, Idris da Sulaiman, sai kuma ƙannensu mata guda uku, Salma wadda ya ma'addan shi Salamatu takwara, sai kuma ƙannenta mata biyu. Yana dawowa gida sai ya mai da hankali wajen harkokin shi na kasuwanci, wadda dama tuntuni yana gudanarwa da taimakon 'yan uwan shi mazaje biyu, wato Yakubu da Hamza, waɗanda su ma a yau iyalai ne suke da su, nauyi ya hau kansu, suna ƙarƙashin kulawan shi. Banda haka kuma ba shi da lokacin wani abu Lokacin kyauta ga ɗalibai masu karatu da ya danganci aikin banki na jami'ar Futi. Daga nan hira ake yi da shi sosai, inda ya zamo shashi ne na Innauro tsakanin Salim da Bahijja, Innauro da kuma Idris, wanda a lokacin ɗalibi ne wadda ke karatu a jami'ar Futi Yola. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Salim ne a zaune ya zuba ido yana kallo irin yadda Bahijja take ta tattali da tarairayar Innauro akan ta samu ta ɗan ci nau'in abincin da aka kewaye ta da su, amma abin ya gagara. Ko za a baki a baki ne, ko gwandar kike so, inna? Ta yi maza ta ce mishi a bani. Nan da nan Bahijja ta ɗauko yankakkiyar gwanda ta rinka wadda ta tanadar mata ta soma bata, tana shi tana gyara mata abin da ya fito daga gefen bakinta saboda girma girma da hankicif ɗin ta ajiye. Kai inna, kina son gwanda, gashi kuma kina ɓata, tana ɓata miki rigan da take da ta zame miki tamfar abinci. Ina ji dai wurin Bahijja ta koyi shan gwanda. Ta ce eh, ƙwarai kuwa, ai ni ina shan gwanda, in ni shan gwanda ke gare ni tun ƙuruciyata haka nake. Shi yasa ma kika gani Alhaji yake da yake raye sai baya manto da shi da furar shi yake sha a kasuwa, ya dawo gida ya yi zaman shi, baya komawa kasuwa. Amma idan ya manto da gwanda ta sai ki ga ya juya ya koma ya ɗauko, amma duk abin da zai manta in ba gwanda ta ba zai koma ba. Bahijja ta yi murmushi, shi kuwa Idris zuba mata ido yana kallon ta cikin nutsuwa, ce mata, kun dai rayu ke da mijin nan naki kuna matuƙar son juna. Yayin da Innauro ta mai da hankali wajen baiwa jikan nan nata amsa, shi kuwa Salim kallon ta yake yana ƙara tausayinta. Kullum a cikin maganar baba take, babu wata hira da zaka ji Innauro tana yi face sai ta cike maka hiran da wani zance na baba. Ka san ita gwanda amfaninta yana da yawa a jikin ɗan adam. Da sauri ya katse tunanin nashi, ya maida kallon shi gare ta domin ya san da shi take. Menene amfanin nata, inna? Yayi tambaya yana mai kallon ta cikin yanayi na kulawa. Ai tana cikin ‘'ya'yan itacen da take ƙarawa mace ni'ima a jikinta. Bahijja tana jin wannan magana ta yi maza ta kalli Idris ta tsuke mishi fiska. Kai, wai me kake a nan ne? Cikin nutsuwa ya miƙe ya kama hanyar fita. Innauro ta ɓata rai, ai kin ga halin ki ke kuma ko? Babu hali ki zo wuri sai ki watsa ‘'ya'yan nan muna ɗan hira. Ni kuma baki sani ba ne, na fi son zama da su akan ma in zauna da ke da mijinki. Ai fitina ce da ita, inna. Eh, murmushi ce, fitina ce da ita, inna, gashi babu wanda zai ganta ya ce ita ta haifi waɗannan yara. Wani aboki na fa kwanaki da na gabatar mishi da ita a matsayin uwar yara na da yake gani, mamaki ya ji wai yana cewa yayarsu ce. Innauro ta yi dariya ta ce ai amfanin auren wuri kenan, in kai yawan rai sai kaga kun mori juna kai da 'ya'yanka. Ya ce eh kam inna, ai ni ma kuwa na gani daga kanta ne na daina yarda da illan auren wuri da Turawa suke magana a kai, wai cewa shi yake haddasa yoyon fitsari da wani abu. Innauro ta yi tsaki ta ce daga ƙyar duk ƙaryan sunan na yoyon fitsari mai haihuwa da yawa da yawa suna hakan, an kuwa ma samo dalilin naƙudar da babu kulawa a cikinta ne yake kawo ko kuwa menene da yawa haka. Salim ya sake matsowa kusa da ita ya kalli matar tashi cikin nutsuwa ya ce mata, bar ta haka mana, zan ƙarisa mata. Matsa mata kafafun ta ce mishi to. Yayi wa Innauro sai da safe ta tashi ta tafi, shi ma ya zauna daga ita sai shi kamar yadda kullum ya saba yi mata. Kina da wata matsala ne inna? Ki gaya mini ne da ke. Ta yi maza ta ce mishi ba ni da ita ko guda ɗaya, in dai ba ta kafar nan ba wadda kullum nake fama da ita. Ya sake kallon kafan shi ma ya nitsu tsawon lokaci. Haƙuri za a yi inna, cikin satin nan da zai kama ni da yarki za mu yi miki rakiya zuwa ƙasar Masar domin a duba ƙafarki sosai. Ta ce mishi ayya, har can? Ya ce mata eh mana inna, in ta kama har gaba da can ma zan kai ki. Yanzu kin san abin da nake so in roƙe ki? Ta maza ta ce a'a. Ya ce to yauwa, yawan tsayuwar daren nan da kike yi, don Allah ki rage, ki rinƙa kwanciya kina samun bacci domin ya ishe ki. Duk inda kika tashi ƙarfe 4 ya ishe ki. Inna, daina takura wa kanki, Ubangijinmu mai rahama ne. Murmushi kawai ta ce ai hali ne, tunda dai.
Kaga ina yi tashin nan babu abin da ya fi komai bani tausayi ya rinka sani kuka kamar haka, saboda duk sanda malam yake jin irin wannan yanayi, in ina jin ana kiran sallah sai dai in gan shi yana kwance baya motsi, sai na ƙara sanin abin da yake ciki ya wuce yanda nake gani. Tunda shi kam na rayu da shi kullum ƙarfe 3n dare tana mishi ne yana kan buzun shi yana sallah ko kuma yana karatun Ƙur'ani. Ni ma kuwa na gaji hakan, ina kuma buƙatar hakan, ina so in taya shi. Hawaye suka cika wa Salim ido kamar yadda suka riga suka fara gudu a idanun Innauro. Nan da nan ya shiga rarrashinta tare da bata haƙuri har ya samu bacci ya ɗauke ta kafin ya miƙe cikin nutsuwa ya ja mata ƙofa ya nufi nashi wurin inda matar shi ke zaman jiran shi. Yau an waye gari ta kasance ranar Asabar. Allah sarki. Innauro tana falon ta zaune riƙe da carbinta a hannu tana ja cikin nutsuwa bayan ta yi kwalliyanta kamar yadda ta saba. Salim ya shigo da sauri cikin wata irin kwalliya da ba kasafai yake irin ta ba. Ta zuba mishi ido tana kallon shi, zuciyarta tunani take yi kullum kamar shi da malam karuwa suke yi saboda yanda ya bambanta shi da malam, babu abin da ya bambanta shi da malam. A lokacin shi ma yana cikin ganiyar ƙarfin shi kamar shi ɗaya, illa dai abu biyu. Na farko, manyan idon da Salim ke da su waɗanda ta san nata ne tun haihuwar shi, kuma dama abin da iyayensu suka faɗa kenan. Sai abu na biyu shine kwalliyar da Salim ke tsulawa mijinta bai samu damar yin irinta ba. Wannan shine kawai bambancin su. In na sauri nake yi, sai na dawo zan yi miki bayani. Ta ce a dawo lafiya. Ta yi mishi addu'o'in da ta saba. Yana fita kawai suka yi kicibis da Bahijja na shigowa, ko kallon ta bai yi ba ya yi tafiyar shi. Da dai a ce za ta iya riƙe shi ne, da ta kama shi ta riƙe shi domin hana shi tafiya, to ba zai yiwu ba. Don haka ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin ta durƙusa gaban Innauro, duk gwiwoyinta duka biyu suna zub da hawaye cikin yanayin shagwaɓa. A kullum ta soma ce mata, inna kina kallon shi kika bar shi ya tafi, bai gaya miki inda za shi ba, aure fa zai tafi karɓowa. Innauro ta zuba mata ido tana kallon yadda hawa yake gudu kan kumatunta. Cikin nutsuwa ta tambaye ta, kun samu matsala ke da shi ne? Bata ɓoye mata komai ba, ta ce mata eh, wai daga kawai na ɗan ɓata ƙanƙanin lokaci wajen kula da yara kafin in je wurin shi, shine kawai ya kama yin fushi tare da faɗa min maganganu wai na rena shi, in kuma ina kuma nema na yi mishi wasa da aure. To tun daga nan ne da na ga ya bar gumu shine fa har ma da furfura ta ratsa mishi gemun shi. To in ban sani ba zai iya zuwa ya komai, zai zama mishi komai, zai tafi wurin baba ya durƙusa ya ce mishi ‘yan matan nan ba ya daɗe yana tambayar shi in yana buƙata ya ƙara mishi aure, to yanzu kuwa yana buƙatar, don haka buƙata ta taso mishi zai je ya yi mishi. Don haka yanzu buƙatar ta taso mishi. Nauro ta kalle ta cikin yanayi na kulawa ta ce mata, ta sa hannu biyu ta share hawaye, sai ki ji abin da zan gaya miki, daina kawai, ki daina barin shi kina tafiya wurin, domin kuwa hakan ba ƙa'ida ba ne. Ta maza ta ce mata to inna. Innauro ta sake kallon ta cikin murmushi ta ce bari na kuma gaya miki wani sirri, ki sha kuruminki, sharrin al'amuran shi ne a duk lokacin da kuka gan shi kika ga ya tsala kwalliya irin wannan, to babu inda za shi sai wurin baban shi Idi. Zai tafi ne ya je ya raka shi wata unguwa da shi Idi yake so su tafi tare. Kin san shi ɗa ne matuƙar idan ya kintsu ya zama babban mutumin kuma mutumin kirki, to ba zai taɓa gushewa ba sai ya zame wa uban shi ɗan uwa kuma aboki kuma amini, sannan zai zame mishi abin ado, abin nunawa a wurin jama'a. Don haka ki kwantar da hankalinki ‘yata, ki sha kuruminki. Bai da wani buri da ya wuce ya kasance tare da ke, ba shi da wani buri na ƙaro mata a tare da ke. To amma kuma fa har kullum hakan da nake gaya miki, kada hakan ya sa ki zamo mai buƙata wajen abin da ba shi ba. Hakan da nake gaya miki, ina gaya miki ne domin ki yi tattalin mijinki. Bahijja ta yi maza ta kwantar da kanta jikin Inna Wuro ta ce, inna, ko kaɗan ba zan rage ba, sai dai ma in ƙara. Na gode wa Ubangiji da ya bani ke a matsayin uwar da ta haifa min mijina. Bisalam ma'assalam. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah.
Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala wannan ɗan labari na littafin In Kunne Ya Ji, labarin da aka jima ana jira. To yau dai bisa iko da taimako na Ubangiji ya nufa na kammala muku shi. Dole in gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala shi. Don haka nake cewa a nan na kawo ƙarshen wannan labari na littafin In Kunne Ya Ji. To kun ji dai yadda al'amura suka kasance ga Salim Suleiman Jalo Jimeta. Tabbas haka zancen yake, in kunne ya ji to fa babu makawa gangar jiki ya tsira. Sai dai in ce Allah ya amfanar ya kuma ba mu daman iko da aiki da abin da ke daidai a cikin wannan ɗan labari. Darasin da ke cikin shi, Allah ba mu ikon aiki da abin da ke daidai. Inda kuma na yi kuskure sai a yi min haƙuri da afuwa, wadda kuma na ɓata wa rai ya yi haƙuri ya yafe min. Inda kuma na yi ba daidai ba, a yi ƙoƙarin sanar min. Saboda ita rayuwa ɗan adam ajizi ne, haka zalika kuma tara yake bai cika goma ba. In na yi kuskure a fahimtar da ni, ko da ta hanyar nasiha ko ma ta hanyar menene, in dai har na yi ba daidai ba to a yi ƙoƙarin tunatar da ni, a nuna mini hakan. Hakan shine kaɗai zai tabbatar min da cewa ina tare da masoya na haƙiƙa da za su ganni a hanyar da ba daidai ba su yi min gyara. Saboda hakan shine abin da ya kamata. Muddin za ka ga ɗan uwanka na ba daidai ba, kuma ba za ka yi masa gyara ba, babu amfanin so da kake mishi ko kuma tarayyar ku. Na gode. Littafin In Kunne Ya Ji kenan. Littafi na ƙarshe, littafin Hajiya Hafsat Siso Dangi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Alhamdulillah. Mu sake saduwa a cikin wasu littattafai na gaba ba da daɗewa ba. Suna nan zuwa gare ku ba da jimawa ba. Kamar irin su Muradin Raina, Mata Huɗu, ƙarishin Muradin Raina da ƙarishin Mata Huɗu. To suna nan zuwa cikin ikon Allah nan ba da daɗewa ba cikin yardan Ubangiji. Na gode ƙwarai da kulawarku a gare ni, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sada mu a cikin aljannarsa ta Firdausi domin rahamarsa. Naku har kullum ɗan Hamza.